To fa, an waye gari a Najeriya babu wutar lantarki, an rufe makarantu, an rufe airport, sannan wasu sana'o'in da yawa sun rufe a sakamakon yajin aikin 'yan ƙungiyar ƙwadago. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga abubuwan da ya kamata ku sani. Babban abin da yasa ake wannan yajin aikin shine akan mafi ƙarancin albashi. A zaman farko da aka yi da ƙungiyar ƙwadago da kuma gwamnatin Najeriya, 'yan ƙungiyar ƙwadago sun buƙaci a ba duka wani ma'aikaci ƙaramin albashi kimanin naira 615,000. Wanda a lokacin gwamnatin tarayya ta ce ba za ta ɗaga shi daga 30,000 ya koma 48,000. Wannan fa aka kai ruwa rana, aka tura aka turo, sai 'yan ƙungiyar 'yan ƙwadago suka ce sun mai da shi naira 494,000. To daga nan gwamnatin tarayya ta ɗaga shi daga 48,000 zuwa 60,000. Wanda nan take 'yan ƙungiyar ƙwadago suka ce wannan fare na hankali ne, su ba wasa suka zo yi ba. Suka ce ba kyauta ko alakoro suka zo gwamnati ta bayar ba, so suke a biya ma'aikata haƙƙinsu. Domin ta yaya za a yi mutum ya rayu da 30,000 a wata ko kuma 60,000 a wata a wannan zamanin da ake ciki a halin yanzu? Ta ƙara cewa wannan kamar bauta ce. Ta ƙara cewa gwamnatin tarayya ta iya tewa da ƙara kuɗi wajen siyan abubuwan da ba su dace ba. Alal misali, a 2023 kawai an fitar da budget ɗin naira tiriliyan 2.18 a kan tsarabe-tsarabe. Sai daga baya suka gano cewa wannan naira tiriliyan 2.18 ɗin ba na kayan alaci ne aka shi da kuma har da wani jirgin ruwa na shugaban ƙasa Baba Tinubu. Suka ce gyaran gidan mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa kawai sai da aka kashe kimanin naira biliyan 13.500. Ofis ɗin First Lady kawai sai da aka kashe mata kimanin naira biliyan 1.500. An fitar da budget ɗin kimanin naira biliyan 2.9 kawai sayan motoci na villa ɗin Babolati. Gashi nan kamar kuke ko an sa ta lissafo su da abubuwan da aka siya da kuɗaɗen mu. Wasu daga cikin 'yan Maiduguri sun ce dama su sun daɗe ba su da wutar lantarki, da haka wannan abun ko a jikinsu. Attorney General ƙasa fa ya ce wannan yajin aiki da ake fa saba doka ne na ƙasa. Takaice muku dai, wasu da suna bin goyon bayan yajin aiki nan, suna ganin da cewa su ma ƙungiyar ƙaragon 'yan siyasa ne, wasu suna ganin da cewa abin da suke fa mara kyau ne. Shin me ra'ayinku? Ma haɗe a constitution. Allah sa mu dace.